الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 5 ga watan Zulqada, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 6, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan ne darasinmu na 35 a cikin wannan sura, shine darasi na 262 a cikin Alkur'ani daga farko. A darasin da ya gabata mun zo ƙarshen aya ta 43 a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 44, faɗin Allah ta'ala: zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
إذ يلقون أقلامهم.
إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
أقلام.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم.
أقلامهم.
أقلامهم أيهم يكفل مريم.
نعم.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Allah ta'ala ya ce: zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Wannan ayar ci gaba ne akan ayoyin da suka gabata, wanda Allah subhanahu wata'ala yake kissanta mana kissar na Maryam a lokacin da mala'iku suka kira ta, suka ce: ya Maryamu, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Lalle Allah ya zaɓe ki kuma ya tsarkake ki kuma ya zaɓe ki akan matayen duniya na zamaninta. Ya ce da ita: ya Maryamu, ya ke Maryam, saboda wannan ni'ima da Allah ya yi miki, iqnuti li rabbiki, ki zama mai kaskantar da kai, mai yawan ibada, mai da'a ga ubangijinki, wasjudi, sannan ki kasance mai yin sajada, mai yawaita sajada ga Allah, warka'i ma'ar raki'in, kuma ki kasance mai ruku'i tare da masu ruku'i. Sai Allah ya ce: zalika, wancan abin da aka ambata a baya, min anba'il ghaibi nuhihi ilaika. Sai ya zamo a nan Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mana cewa wannan abin da wato Alkur'ani ya zo da shi, wanda Allah subhanahu wata'ala yake bayyana mana a nan dangance da abin da ya shafi sha'anin na Maryam, wanda bayanin sai ya gabata, da kuma sha'anin abin da ya shafi Annabi Zakariya da bayanan da suka gabata a baya. Wannan yana daga cikin amba'ul ghaib, abubuwa na gaibi. Allah subhanahu wataala yake so ya bayyana mana cewa wa'innan abubuwa da aka ba wa manzon Allah labari.
A cikin Alkur'ani dangance da sha'anin Nana Maryam da Annabi Zakariya labari ne na gaskiya wanda ƙarya ba ta ɗarsuwa a cikinsa, domin wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi da abin da zalikan nan take ishara, abin da ake ishara zuwa gare shi shine ma sabaqa min zikri qissati Zakariya wa qissati Maryam, abin da ya gabata na ambaton kissar Annabi Zakariya da kuma kissar Nana Maryam. To wannan abin da ya gabata min amba'il ghaibi, yana daga cikin labaru na gaibi. Kalmar al'amba jam'i ne na naba, wanda shine al-khabarul azim, khabarul azim, azimu shan, wato wani labari wanda yake da wani girman sha'ani, shi ake cewa annaba. To wannan da aka ce min amba yana daga cikin labarai wanda suke ɗauke da wato abubuwa masu girma, masu girman sha'ani. Shi yasa aka ce labarai, kuma labaran na gaibi, min amba'il ghaibi. Kalmar al-ghaibu shine wato masdar ne na gaba, shine al'amarul mughib al-mastur, al'amarin da yake ɓoyayye wanda yake sitirtacce, an sitirce shi, alladhi la yu'lamu illa min qibalillahi ta'ala, abin da ba a sanin sa sai daga wajen Allah. Ba inda za a yi kai ka san shi, ba inda za a yi ka san shi sai daga wajen Allah, sai idan Allah ya sanar da kai sannan kake iya sanin sa. To wannan abun shi ake cewa gaibi. Sai zama ma'anansa ai zalika min anba'il ghaib, ai min akhbaril ghaibi, min akhbari shay'il ghaib alladhi la yu'lamu. Yana daga cikin labarai, wato akhbaru shay'il ghaib, labaran abin da yake boyayye. Yana daga cikin labaran abin da yake a ɓoye, a suturce, wanda ba a saninsa, ba mutum ba zai iya saninsa ba in dai ba an sanar da shi ta hanyar wahayi ba. Dan ba ana nufin wato abu ne da koda wanda ya faru a gabansu ba sa saninsa ba, haka ake nufi ba. A wanda abin ya faru a gabansu suna sani, wanda abin ya faru a gabansu, wanda abin da ya faru da Annabi Zakariya ya faru a gabansu, suna sanin me yake faruwa. Haka abin da ya faru da Nana Maryam, wanda abin ya faru a zamaninsu, suna samun labarin me yake faruwa, sun san me ya faru. To amma abin da ake nufi a nan min anba'il ghaib, labari ne wanda yake yana daga cikin labarai na gaibi, shine wato irin labarin da kai annabi ba za ka san shi ba, sannan al'umman kama ba za ta san shi ba in ba dan Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su ta hanyar wahayi ba. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa a suratu Hud, ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha.
أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل من قبل هذا.
Ma kunta ta'lamuha. Min qabli hadha. Fasbir, fasbir. Innal
العاقبة للمتقين.
Allah ta'ala ya ce tilka min anba'il ghaibi, wancan yana daga cikin labarai na gaibi, nuhiha ilaika, muke yin wahayinsu zuwa gare ka, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, kai baka kasance kana sanin wannan labarin ba, kai haka kuma mutanenka ba su kasance suna sanin wannan labarin ba, domin abu ne na gaibi, ba inda za a yi su san shi, min qabli hadha, kafin wannan labarin da ake baka. Da haka fasbir, ka yi haƙuri, innal aqibata lil muttaqin, lalle ƙarshen ƙwarai yana ga masu takawa. Suratu Hud aya ta 49. Kenan a nan sai mu san cewa wannan gaibi da aka ambata a nan gaibun ne nisbi, ba gaibi ba ne mutlaq, gaibi ne nisbi, ai bin nisbati liman lam takun fi zamanihi, abu ne na gaibi ga wanda in an danganta da wanda abin bai faru a zamaninsa ba, ko kuma wanda labari bai same shi ba. Amma wanda abin ya faru a zamaninsa, abin ya faru a gabansa, to kaga wannan abu ne da ya riga ya gani, ya san me yake faruwa, shi a wajen shi abin ba gaibi ba ne. Amma in an danganta gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai da mutanenka, wanda ku abin bai faru a gabanku ba, sannan kuma ku al'umma ce ummiya, al'umma ce ummiya wanda ba sa sanin karatu, ba sa sanin rubutu, da haka ba sa karanta abubuwa na karatu, balantana a ce sun ɗauki littattafan wa'innan magabatan sun karanta kissoshin abin da ya faru su samu labari ta wannan hanyar. To al'umma ce wanda ba sa karatu, ba sa karatu, ba sa rubutu, balantana ta wannan hanyar su samu labarin abin da ya faru a cikin al'ummomin da suka gabata. Don haka to duk da ku abin ba a gabanku ya faru ba, Sannan kuma ba kwa daga cikin masu karatu da rubutu, balantana a ce kun karanta ne a tarihi kun samu labari. Da haka kenan ba yanda za a yi wannan kissar kusanta, abu ne na gaibi a gare ku, bin nisbati ilaikum, in an danganta da ku. To amma Allah cikin falalansa da rahamansa sai ya muku wahayi, sai ya yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya masa wahayi na labarin al'ummomin da suka gabata, irin labarin da shi Annabi bai sani ba, mutanensa ma ba su sani ba. Hatta su wanda ake ba da labarin a kansu, su Bani Isra'il din, ba su da cikakkiyar masaniya da tafasil kamar yadda manzon Allah ya zo musu da bayani, ya zo musu da ma bayanin su kansu abin da ba su sani ba. To wannan sai zamo dalili ne akan cewa wannan manzo wanda shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na gaskiya. Abinda kuma duk yake bayar da labari game da shi, to abu ne da ya zo masa ta hanyar wahayi, tunda abin bai faru a gabansa ba, balantana a ce a gabansa abin ya faru ai ya sani, ko ba karantawa yake yi ba, balantana a ce ya je ya karanto tarihin su ne ya san me yake faruwa. Abinda ma yake bayyanawa hatta a littattafan nasu, ko ya karanta, akwai bayanan da ba za a same su a littattafan nasu ba. To wannan yana tabbatar da cewa wannan annabi annabi ne na gaskiya, wanda abinda duk yake faɗa Allah ne subhanahu wataala yake masa wahayi. Zalika min anba'il ghaib. Saka wa'ancan ababe da ake baka labari yana daga cikin labarai wanda suke na gaibi, labarai ne wanda suke kunshe da girman sha'ani, labarai ne na gaibi wanda suke a ɓoye in an danganta da ku. Nuhihi ilaika, muke yin wahayinsa zuwa gare ka, in ji Allah. Lafazin alwahyu a luga shine al'ilamu bi sur'a, shine a sanar da kai abu da gaggawa, a shelanta maka abu cikin sauri, bi sur'atin wa khafa, cikin gaggawa kuma ya zama cikin ɓoyewa, ya zama an sanar da kai abin a ɓoye, ba wanda ya sani sai kai, a ɓoye aka sanar da kai labarin, kuma an sanar da kai da shi da gaggawa. Wannan shi ake cewa wahayi a luga. Idan mutum ya zo ya sanar da kai wani abu da gaggawa, sannan kuma ya sanar da kai shi ala washin khafi, ta wata fuska ɓoyayya, to a lugar Larabci wannan abu ana kiransa wahayi, ana kiransa alwahyu. Amma idan an dawo a yare na shari'a, istilahi na shari'a, idan aka ce alwahyu shine ikhbarullahi subhanahu wa ta'ala li nabiyyin min anbiya'ihi bima yasha'uhu min shar'ihi, shine wato Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da labarin wani abu ga wani annabi daga cikin annabawansa, ya ba shi labari game da wani abin da ya so, abin da shi Allah ya so na shari'ansa, sai ya masa wahayin wannan abin da ya so na shari'a, ko umarni ko hani ko abin da ya kama da haka. To sai Allah ya yi ma wannan annabin wahayi ya sanar da shi wasu dokoki na shari'a. To wannan abin shi ake cewa alwahyu a istilahi na shari'a. Da haka in aka ce za a ɗauko istilahi na luga, wahayi shine duk wani labari da ya same ka da gaggawa ta ɓoyayyar hanya a ɓoye, wani ana ce masa wahayi. Shi yasa hatta abin da za a kinsa maka a zuciya na ilhama ana ce masa wahayi. Abin da za a kimsa maka a zuciya na ilhama duk ana ce masa wahayi. Wannan a luga kenan. Amma a shari'a shine abin da Allah ya aiko wa wani annabi daga cikin annabawansa, wato saƙonsa na shari'a, ya sanar da shi abin da ya so na dokokin shari'a, to da shi ake cewa wahayi. To idan ya umarce shi cewa ya isar da wannan saƙon, to shi wanda aka aiko wa wahayin ya zama rasul, ya zama manzo. Idan kuma ba umarce shi da ya isar ba, sai dai ga waɗanda suke tare da shi na muminai, zai sanar da muminai ga abin da yake faruwa, wata ƙadiyya ta taso, ana neman bayani, ana neman hukunci, Allah ya saukar masa da wahayi a warware wannan matsala. To wannan annabi ne. Amma in an saukar da wahayin aka ce ya isar zuwa ga al'ummar da take ta kafircewa Allah, to wannan shi ake cewa manzo bisa ga ta'arifi mafi kyau da malamai suka yi. Allah ya ce nuhihi ilaika, muke yin wahayin wannan labarin zuwa gare ka. An yi wahayin labarin zuwa gare ka domin wannan ya zama dalili akan gaskiyarka a cikin abin da kake isarwa na sako daga Ubangijinka, domin kuma ya zama ibra, ya zama abin ɗaukar lura da darasi, ya zama abin tunani da tunatarwa ga mutane masu hankali. Dalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika, wacce yana daga cikin labarai na gaibi muke yin wahayinsa zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, kuma kai baka kasance kana tare da su ba, ai ma kunta indahum, baka kasance a gurin su ba, ai ya'ani inda Zakariya wa qaumihi, baka kasance a wajen Annabi Zakariya da mutanensa ba.
Iz yulquna aqlamahum, a yayin da suke jefa alƙalumman su. Ai hina, wannan iz din ma'ananta hina, wata muta'alliqa ce bi kunta wa ma kunta da ta gabata, yani ma kunta fi zalika alwaqt indahum, ma'ana baka kasance a wannan lokacin, baka kasance a gurin su, baka kasance tare da su ba. Iz yulquna aqlamahum, a yayin da suke jefa alƙalumman su, ayyuhum yakfulu Maryam, wanne nan su ne zai reni Maryam. Faɗin Allah ta'ala aqlamahum, malamai sun yi saɓani, malaman tafsiri, game da me ake nufi da aqlam ana. Wasu suka ce innaha ala zahiriha, kalmar aqlam tana nan akan zahirinta, shine alƙalami da ake rubutu da shi, ma'ana sun jefa alƙalumman su da suke rubutu da su, shi ake nufi. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da al-aqlam ai sihamahum, wato ana nufin kibiyoyinsu da suke wato abin nan da su suke ƙuri'a da su a wancan lokaci, wanda suke jefawa ko kuma su yi ƙuri'a yadda suke yi, su yi ƙuri'a da su don a gane wane ne zai yi kaza, wane ne zai yi kaza. Suka ce an kira su da suna qalam, su wannan kibiyoyi da ake ƙuri'a da su an kira su da suna alƙalumma, suka ce saboda suna kamantacceniya da alƙalami wajen tsawo da kuma can wajen ƙarshen kansu akwai tsini. Yadda alƙalami ƙarshensa zaka ga akwai tsini, to haka kibiya zaka ga ƙarshenta akwai tsini. To waɗannan kamantacce ne yadda suke da ita da juna, shi yasa sai aka kira kibau na ƙuri'a da suna alƙalumma. To amma magana mafi kyau, zahirin Alƙur'ani shine abin da ya fi dacewa a tafi da shi, a tafi a kansa. Zahirin kalmar aqlam shine alƙalumma da ake rubutu da su, shine al-aqlam al-haqiqa, al-aqlam haqiqatan, ana nufin alƙalumma na haƙiƙa wanda aka sani, wanda ake rubutu da su. Domin a ƙa'ida ba a kauce wa zahirin Alƙur'ani sai da dalili. Wannan kuma ƙa'ida ce shar'iyya a cikin tafsirin Alƙur'ani, bal ƙa'ida ce shar'iyya a wajen tafsirin hadisan manzan Allah, kai bal ƙa'ida ce a cikin maganganun mutane na yau da kullum, maganar wani, hatta maganganun da mutane suke yi, wajibi ne a yi aiki da maganar mutum akan zahirinta, sai da dalilin da zai sa a kauce daga zahirin. Haka idan Alkur'ani ya zo da magana, to dole ne a tafi akan zahirin abin da kalmar take nufi. Idan a hadisi annabi ya faɗi magana, to ya zama wajibi a tafi akan zahirinta, abin da take nunawa a zahiri. Haka idan mutum ya gaya maka magana cikin mutane, ya faɗi kalma ko ya faɗi magana, to ya zama dole a ɗora wannan maganan a zahirinta, kada kai mata tawili ko ka fassara ta da wani abu, ka ce a tun da ya ce kaza to kaza yake nufi kenan kaza. Sai fa in akwai wani dalili, sai in an samu dalilin da zai sa a kautar da ita daga zahirinta. Wannan kenan. Don haka a ce wato aqlamahum ana nufin alƙalumman su da suke rubutu da shi, wanda shine yafi dacewa da zahiri. To amma faɗin Allah ta'ala da ya ce iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, yayin da suke jefa alƙalumman su, yaya ne suka jefa alƙalumma, yaya suka jefa su? Abinda aka sani daga wajen malaman tafsiri cewa sun jefa alƙalumman ne a cikin kogi, a cikin ruwa da yake gudu, a cikin ruwa da yake gudana. To duk alƙalamin da ruwa ya tafi da shi, to wannan shi ba zai rene Maryam ba. Alƙalamin da ya tsaya ruwa bai tafi da shi ba, dama ruwan gudu yake. Alƙalamin da ya tsaya akan ruwa, ruwa bai tafi da shi ba, to mai wannan alƙalamin shi ne zai rene Nana Maryam. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka ambata. Ka duba tafsirin Qurtubi da sauran tafasir, zaka ga da wannan suka fassara. Hatta Imamu Sa'adi a tafsirinsa shi ma ya ambaci wannan. To amma a Qur'ani ba a bayyana yaya suka jefa alƙaluman ba, kuma ba a samu bayani daga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi ba. Amma malaman tafsiri sun ambaci wannan. Malaman tafsiri sun ambaci wannan. To a Qur'ani ba a ce ga yanda suka jefa alƙaluman ba. Ma'ana dai sun jefa su ne ta wata fuska da Allah kaɗai ya san kaifiyarta, ta fuskar da suka jefa wanda zai zama ƙuri'a a tsakaninsu, in kaza ne to kaza ne. Ayyuhum yakfulu Maryam, wanne nan su ne, wane ne daga cikinsu zai reni Maryam? To da suka jefa alƙaluman, sai alƙalamin Annabi Zakariya ya fito, kamar da Allah ta'ala ya ce, ta'ala ya faɗa a can ayat da ta gabata, wa kaffalaha Zakariya. Annabi Zakariya shi ya rene ta, ma'ana alƙalaminsa shine wanda ya fito lokacin da aka yi ƙuri'a, ya zama shine wanda ya jibinci renonta. To a nan sai mu fahimci shar'antuwar ƙuri'a.
Sai mu fahimci shar'antuwar ƙuri'a a wato a lokacin da aka samu saɓani akan wani abu ba tare da wani yana da hujja gamsasshiya ba ko wata ƙarina da take ishara zuwa ga cewa kaza shine kaza ba, ko kuma ya zamo mutane ne suke da cancanta akan abu, kowa yana da haƙƙi akan abun, sannan kuma abu ne wanda yake wanda wato ba zai rabu yanda ake son shi ba, kowa ga wanda yake so. To a nan sai a zo sai a yi ƙuri'a. Suka ce wannan ƙuri'a ɗin asulin ne fi shar'ina, tana da asali a shari'ar mu. Li kulli man arada al-adl fil qism, ga dukkan wanda ya nufin yayi adalci wajen rabo. An zo za a yi rabo, an gama rabo, to abu ne wanda kasawa ne za a yi, bayan da za a yi ka iya yin abin ya zama aunanne 100%. Shi yasa malamai suke cewa idan abin da za a auna da sikeli ne ba bukatan ƙuri'a. Duk abin da za a zo a auna shi da sikeli ko a auna shi da kwano na awo, to wannan ba buƙatar sai an yi ƙuri'a kowa ya ɗauka, domin abu ne da aka san cewa a bisa sikeli na adalci da aka auna aka sanya wannan abin mizanin sa daidai daidai ne. To amma abin da ba da ba a auna shi da sikeli, to a nan ne ake magana a zo a yi ƙuri'a. To wannan ƙuri'a ɗin sunna ce a wajen jumhurin malamai, sunna ce a wajen jumhurin malamai. Akwai wani ƙauli da aka samu daga Abi Hanifa wanda yake cewa ƙuri'a ta yi kama da al-istiqsam bil azlam, da aka baya halatta a yi ƙuri'a. Kuma daga baya Ƙurɗubi ɗin kuma ya hakaito magana Ibn al-Munzir da yake cewa kuma daga baya shi kansa Abu Hanifa ɗin ya ce abin da suka tabbatar na cewa ƙuri'a baya halatta wannan ta fuskar ƙiyasi ne, amma tunda an samu hadisan manzo Allah da suka tabbatar, wannan ya nuna ƙuri'a ya halatta. Shi yasa jumhurin malamai sun tafi zuwa ga cewa ƙuri'a sunna ce a cikin wasu abubuwa guda biyu ko kuma wasu mutane guda biyu da suka daidaita a wajen hujja ko haƙƙi, to za a yi ƙuri'a tsakaninsu domin a yi adalci a tsakaninsu, kuma domin a samar da natsuwa a cikin zukatansu, kowa ya gamsu. Inda a ɗauka a ce kai ɗauki wannan, kai ɗauki wannan, wani wani ba zai gamsu ba. Amma in an yi ƙuri'a an raba gona, to an raba gona ko an raba gidaje, dole wani gida ba zai daidai da wani ba, ba inda za a yi su zama daidai daidai. To wannan sai a yi ƙuri'a. Duk inda ƙuri'an ka ta faɗa, kaga rabanka ne ya kai ka wannan gurin. Wannan misali ne. To kaga nan mutum zai samu natsuwar zuciya, ba zai nuna cewa zaluntar shi aka yi ba, ƙuri'a ce ta kai shi wannan gurin. Sannan kuma shi kan shi mai rabon za a ɗauke zargi daga kansa. Inda ya gama rabo sai aka yi ƙuri'a, ko da alƙali ne bayan an gama rabawa sai aka yi ƙuri'a, to kaga zai ɗauke zargi daga kansa, ba wanda zai zarge shi da rashin adalci. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran aqra baina nisa'ihi. Annabi ya kasance idan yayi nufin zai yi bulaguro, to yakan yi ƙuri'a tsakankanin matayensa. Ta ce fa ayyatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha. Kowace ce abin nan ɗinta ya fito, saham ɗinta ya fito, ƙuri'a ta ta fito, ya zama ita ce da aka yi ƙuri'ar ita ce ta dace, to sai annabi ya fita bulaguro tare da ita. Zuwa ƙarshen hadisin. Hadisin yana da tsawo, Bukhari da Muslim duka sun fitar da shi. To wannan ƙuri'a ita ce ƙuri'ar da ake yi don a bambance tsakanin haƙoƙi, ita ce muke magana, don a bambance tsakanin haƙoƙi. Malamai sun ambaci kaifiyarta yadda ake yin ta. Tana da hanyoyi guda biyu da ake yin ƙuri'a. Akwai hanyoyi guda biyu da ake yin ƙuri'a. Hanya ta farko ta hanyar rubuta sunayen abokanan tarayya. A rubuta sunayensu, in aka rubuta sunayen, to ko a jikin takarda ko wani abu sai a naɗe, sai kowa ya ɗauka, sai a sa wani ya ɗauko. In abu ne, to abin nan ga sunayen mutanen, da haka abu kaza ne ake ƙuri'a a kansa, wa zai samu? Ko da a ce wani kaddara wani haƙƙi ne ko wani matsayi ne, kowa ya cancanta ya samu wannan matsayin, kuma kowa yana so, kuma kowa ya cancanci wannan matsayin. To sai a rubuta sunayensu duka, in su biyar ne, in su 10 ne, sai a ajiye takardun, wanda sai a ce wani ya zo ya ɗauka. Duk wanda aka ɗauko sunan shi, kaga shi zai samu wannan matsayin. Duk wanda aka ɗauko sunansa, to shi zai dace da wannan. To nan sai a rubuta sunayen mutane, ko kuma a rubuta sunayen wato a kowane kaso, ajza'ul maqsuma wa al-maqsum, kashe-kashen abin da aka raba. Abu ne an rarraba, gida na guri kaza, gida na karce kaza, gida na karce kaza. To sai a rubuta sunayen kowane gida a cikin takarda, gida na karce kaza, gida na karce kaza, gida na karce kaza. Sai a zuba muku takardun a hula, kowa sai ya je ya ɗauko.
Su masu tarayya, in ka ɗauko gida na cingalan, to sai ka yi cingalan. Wanda ya ɗauko gida, yana wata fahimta, wanda ya ɗauko da karo bukkokin gusum ya bukkokin gusum, wanda ya ɗauko bukkokin mata ya bukkokin mata. Dama an rubuta sunayen kowane kare ko kuma kowane gida a cikin takarda. To amma Imamu Malik yana cewa idan za a rubuta sunayen abin da za a yi ƙuri'a a kansu, to shi Imamu Malik ya sa sharaɗin cewa dole abubuwan sai sun zamo daidai daidai, dole abubuwan sai sun zamo daidai daidai, sai fa idan urud ne, abin da ya shafi kadara, kadarar da bayan da za a daidaita ta, to a irin wannan halin ba to ana iya rubuta sunayen. Amma in dai abu ne wanda ake iya daidaita shi, to dole sai in ya zamo daidai daidai sannan ake, in ba haka ba sai dai a rubuta sunayen mutanen. Wannan daga Imamu Malik aka samu wannan. To wannan ita ce ƙuri'a wadda malamai suka ce sunna ce. To amma akwai ƙuri'a wadda mutane suke yi domin su gano wani abu da yake ɓoye, ko wani abu da yake a wani abu da yake ɓoye, ko wani abu da yake zai faru nan gaba, ko wani abu da zai faru nan gaba, wani abu ne yake ɓoye na gaibi, ko kuma wani abu ne da zai faru nan gaba. Sai mutum ya ce zai je ya ƙuri'a don ya gano me abin da zai faru, ko kuma ya gano akwai sa'a ko babu sa'a. To wannan bai halatta ba. Shine abin da ake cewa al-istiqsam bil azlam, wanda Allah ya haramta, wa an tastaqsimu bil azlam. Allah ya haramta su cikin jimillar abubuwan da aka haramta. To da aka haramta wannan al-istiqsam bil azlam din, kana son ka yi abu akwai sa'a ko babu, ko kuma kana son ka gano nan gaba abin da zai faru nan gaba akwai alkhairi ko babu, ko wani abu irin wannan, sai mutum zai ce zai yi ƙuri'a irin wadda ake yi don ya gano akwai sa'a ko babu, kamar yadda mutanen jahiliya suke. Za ka yi bulaguro sai ka je ka yi ƙuri'a ka gani akwai sa'a ko babu, ko za ka yi aure sai ka je ka yi ƙuri'a ka gani akwai sa'a ko babu, ko kana son ka buɗe wata harkan kasuwanci sai ka ce bari ka je ka yi istiqsam bil azlam ka gani akwai sa'a ko babu. In ka ɗauko na'am sai ka yi, in ka ɗauko la sai ka bari. To wannan haramun ne. Da aka haramta mana shi sai aka maye mana gurbin sa da istikhara, wanda shine ka'idar shari'a. In an amshe maka wani abu, ƙwace maka wani abu, sai a baka wani abu a madadinsa, kuma sai a baka abin da yafi wanda aka ƙwace maka. Zaka sai aka shar'anta mana yin istikhara. Zaka yi raka'a biyu na nafila, bayan ka yi raka'a biyun sai ka daga hannu sai ka yi addu'an nan da aka sani ta istikhara, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, zuwa ƙarshe. Sai mutum ya karanta, to sai ya zama ya bawa Allah zaɓi, sai ya zama duk abin da zai faru to shine yafi zama alkhairi. In yin abin ya faru to yin shi yafi zama alkhairi. In kuma Allah ya kawo wata hanyar abin bai yiwu ba, to ya nuna rashin yiwuwarsa shi fi zama alkhairi. Wannan shi ne abin da ake cewa istikhara. To wannan istikharar ita ta maye gurbin istiqsam bil azlam. Idan kana son ka yi abu gano a yi akwai sa'a ko babu, akwai alkhairi ko babu, to wannan hanyar ake bi. Ba wai a je a yi ƙuri'a ba ko ka buɗe ayoyin Alƙur'ani. Akwai wani da na gani ya turo mai yana caga shi wani malami ya basu Ƙur'ani ne ma kawai zaka buɗe ayoyin Ƙur'ani ne, ko da ka yi menene menene sai ka danna, sai wata aya ta fito sai ka karanta ayar. In fassarar ta mai kyau ce to shikenan, abun alkhairi ne. In kuma ka karanto jahannama khalidina fiha, to sai ka fasa, ba alkhairi kenan. Wai tunda Alqur'ani ne shi yake zaba maka. Nace a'a, wanda duk yana daga cikin istiqsam bil azlam wanda shari'a ta hana. Bai dace mutum ya ce zai ɗauki ayoyin Qur'ani ya riƙa yin wannan da su ba. Ka buga kamar wani abu ne, kamar wani ne da salula, da ka buga ayar da ta huto, wai to ita ce zaka karanta, to sai a kawo maka fassarar ta daga can ƙasa, sai a ce to wannan ayar fassarar ta kaza ne, dan haka abin da kake son kai ba alkhairi. To wannan duka bai daga cikin abin da shari'a ta yadda da shi. Ina fata fahimta. Dan haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Baka cikin su, baka gurin su, baka tare da su a lokacin da suke jefa alƙaluman su, wane ne daga cikin su zai reni Maryam. Wa ma kunta ladaihim iz yaqtasimun, kuma baka gurin su, baka tare da su a yayin da suke jayayya da juna. Ma'ana dai ma kunta indahum aidan fi hali iqtisamihim, a yayin da suke husuma da juna baka tare da su. Akan me suke husuma? Akan wa zai ne na Maryam din dai. Baka tare da su a lokacin da suke jayayya akan wa zai reni na Maryam. Wannan iktisam din bisa ga zahirin abin da zai bayyana a gare mu, shi ya fara faruwa kafin a kai ga jefa alƙalumma. Shi da abin da zahirin siyaƙin abin nan ɗin ƙisar zai nuna, amma sai aka jinkirtar da shi wajen ambato, Saboda ya dace da ƙarshen ayoyin. Iz yahtasimuna shine zai dace da ƙarshen ayoyi. Amma in an ce wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, sai zamo abin nan ƙarshen ayoyin bai yi munasaba da juna ba. Amma sai aka jinkirta iz yahtasimun domin a lura da ru'usul ayat. To akan wannan sai a ce Allah subhanahu wata'ala ya ambaci natijar ne kafin a ambaci muqaddima ko sababin natijar, domin shi wannan jefa alƙalumman a yi ƙuri'a shine gaya. A jefa alƙalumma a yi ƙuri'a shine gayatul ikhtisam, shine ƙarshen tiƙewar inda husumar za ta tike. Jayayya ce ake yi akan abu, to wannan jayayyar ba za ta ƙare ba sai an je an jefa alƙalumman, su ne za su raba gardama. Da aka sai suka yi jayayya wa zai reni Maryam, shi da abu na farko da aka fara yi. Aka yi jayayya dan inda kowa ya yafe, mun ce kai Zakariya mun bar maka ka je ka rene ta, ai ba magana jefa alƙalumma. Daga nan husuman sai ta ƙare. Amma husuman ta ci gaba ne, kowa yana ganin ya cancanta ya rene ta, ta da shi almajirin babanta ne da sauransu. To jayayyar ba ta ƙare ba har sai da ta kai aka je aka jefa alƙalumma. Da aka jefa alƙalumma, to lokacin ne Allah subhanahu wataala ya zaɓa mata Annabi Zakariya wanda shine zai rene ta. To faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, wannan kaman dalili ne a cikin faɗin Allah ta'ala zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika. Kamar wato wannan kaman dalili ne akan wannan, kamar ana cewa abin da ka gaya musu ɗin nan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai ka gaya musu ba ne dan abin ya faru a gabanka, innama ka gaya musu abin da ka gaya musu ɗin nan ne ta hanyar wahayi da Allah ya maka. Duk abin da ka gaya musu ɗin nan wahayi ne Allah ya maka. To wannan shi abin da yake fito maka da wannan. Sannan bayan wannan kuma akwai ishara zuwa ga cewa a wannan abin da aka ba wa manzon Allah labari na gaibi, to abu ne wanda kamar ya gani ma da idansa ne, abu ne wanda kamar ya gani da idansa, kamar yana halarce ma abin ya faru. Wannan kuma gaskiya ne, domin abin da Allah zai ba da labari a kansa tabbatuwansa ya fi tsanani, haƙiƙantuwarsa ya fi tsanani fiye da abin da ka gani da idanka. Ina ba ta fahimta. Ka ga abu da idanka fari ne, sai misali sai Allah ya aiko wahayi ya ce baki ne, to ganin ka za mu yi aiki da shi ko wahayin Allah? Haka abin da Allah ya bayar da labari ya fi tabbatuwa akan abin da ma ka gani da idanka. Da haka wahayin da Allah ya wa manzan Allah ya fi tabbas fiye ma a ce inda a gaban shi ne abin ya faru. Sai zama abin da Allah wato manzan Allah yake ba su labari abu ne wanda kamar ma a gabansa ya faru, kamar a gabansa ya faru, tunda wahayi ne da Allah subhanahu wataala ya masa, ya sanar da shi cewa ga abin da ya faru. Allah subhanahu wataala yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika, wancan yana daga cikin labaru na gaibi muke yin wahayinsa zuwa gare ka. Ba kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, baka tare da su, baka gurin su a lokacin da suke jefa alƙaluman su. Ayyuhum yakfuru Maryam, wane ne daga cikin su zai reni Maryam? Wa ma kunta ladaihim iz yaqtasimun, kuma baka gurin su, baka tare da su a yayin da suke jayayya da juna. Amma kuma Allah ya sanar da kai ne ta hanyar wahayi, wahayin da ya fi tabbatuwa ma fiye da a ce kana tare da su. Allah ta'ala ya ce iz qalatil mala'ika.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة، وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Allah ta'ala ya ce iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Wannan jumlar mai daraja malamai suka ce badal ihtimalin ce akan jumlar da ta gabata, iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki zuwa ƙarshe. Suka ce badal ihtimali ne akan wancan. Suka ce kuma baya cutarwa dan an samu wani abu ya shiga tsakaninsu, an samu alfasl bainahuma, wannan baya cutarwa, domin aljumlatul fasila, jumlar da ta shiga tsakaninsu, Bainal badal wal mubdil minhu, tsakanin badal da abin da aka yi badal din daga gare shi, jumla ce i'tiradiyya. Wannan i'tiradun ne ji bihi taqriran lima sabaqa wa tanbihan ala istiqlalihi. Wato jumla ce da aka gitto da ita domin ta tabbatar da abin da ya gabata, sannan ta faɗakar game da wato kasancewarsa abu ne, wato bayani ne mai cin gashin kansa. Shi yasa aka gitto da wannan jumla a tsakiyarsu. Da haka ba ta cutarwa ga wannan jumlan ta zamo badalci akan waccan, kamar yadda malamai da suke kulawa da larabci wajen tafsirin Alkur'ani suka faɗa. Zama san Alkur'ani an yi taron dangi a kansa, wasu sun ɗauki ɓangaren larabci nan suke ta kulawa da shi, wasu suka ɗauki ɓangaren balaga, wasu suka ɗauki ɓangaren wal ijaz, ɓangaren mu'jizoji da suka zo a Qur'ani, wasu suka ɗauki ɓangaren fiqhunsa irin su Imam al-Qurtubi, wasu kuma suka ɗauki ɓangaren kawo maganganun magabata, tafsiri bil ma'sur. Haka kowa zaka gani ya ɗauke shi, wani yanda surorin suka zo a jere da juna, wasu asbabun nuzul suka ɗauka, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza. Da haka masu kula da luga abin da wato da yawa daga cikinsu suka faɗa kenan. Allah ya ce iz qalatil mala'ikatu ya Maryam, a yayin da mala'iku suka ce ya ke Maryam, ma'ana ka tunatar da al'ummanka a yayin da mala'iku suka ce ya Maryam. Mala'iku dan jinsi ne, jinsul mala'ika ne, abin da ake nufi jinsul mala'ika, amma abin da ya fi shahara ana nufin mala'ika Jibril. A yayin da mala'ika Jibril ya kiraye ta ya ce mata ya Maryam, wasu kuma suka ce a mala'iku ne suka kira ta suna yi mata bishara, kamar irin bayanin da muka yi a wajen bayanin Annabi Zakariya. Mala'iku ne masu yawa suka kira ta suka yi mata bishara, domin bisharar, wato bishara idan ta zo daga masu yawa ta fi wato kai makura, kuma ta fi faranta rai fiye da a ce bishara ce da ta zo daga abu guda. Da haka mala'ika nan ana ita mala'iku ne da yawa Allah ya aiko suka zo suka mata bishara, suka ce inna Allah yubashshiruki, lalle Allah yana miki bushara. Bayanin bushara ko ma'anan bushara ya gabata, cewa ma'ananta shine al-ikhbaru bima yasurru, wato bayar da labari game da abin da yake faranta rai. Kuma ana itlaqin ta game da bayar da labari akan abin da yake bakaita rai, saboda dukkanin su biyun sun yi tarayya wajen kawo canji a fuskar mutum, dukkanin su sun yi tarayya wajen tasiri akan fuskar mutum. Yadda labari mai faranta rai yake canza fuskar mutum, kaga yayi murmushi ta yi haske, to haka labari mai bakaita rai yake sa fuskar mutum ta takura, kaga ta takura ta yi baki kirin, fuskansa ta canza. To kowanne ana iya ce masa bushara, sai dai kalman ta fi shahara akan abin da ya shafi bushara da abin da yake faranta rai. Allah ta'ala ya ce inna Allah yubashshiruki, suka ce mata Allah yana miki bushara bi kalimatin, da wata kalma. Lafazin kalimatin a nan yana kunsar fuskoki guda biyu. Zai iya ɗaukar alkalima, wato shine abin da ake yi mata bushara da shi ɗin, shine kalimar. Abin da ake mata busharan da shi shine kalmar. Kamar ka ce bashartuhu bi waladin, na yi masa bushara da ɗa. To shi mai nan an yi miki bushara da kalma, sai ya zama abin da ake mata bushara da shi shine dai ita kalmar. Sai ya kasance alkalimatu hiya al-mubashsharu bihi, kalmar ita ce abin da ake mata bushara da shi. Kuma zai iya ɗaukan fuska ta biyu, abin da ake nufi da kalma as-sighatu allati hasalat biha al-bushara, sigar da busharan ta tabbata da ita, sigar da busharan ta faru da ita, ita ake nufi. Ayu bashuriki busharatan an tariqin nutqi biha, Allah yana miki bushara wato da wata bushara ta hanyar furta miki, ta hanyar furta wannan bushara zuwa gare ki. Kamar ka ce bashartuhu bil qawli la bil kitaba, kana iya cewa na yi masa bushara ne da magana, da kalma, ba wai da rubutu ba. Ai kana iya mutum bushara da bakinka, kana iya masa a rubuce, sai ka ce bashartuhu bi kalimatin ko bashartuhu bil qawli la bil kitaba. Sai zama ma'anansa wato annal wasilata allati hasalat biha al bushara hiya al kalima, wasilar da busharan ta abku da ita shine kalmar da aka faɗa wajen tabbatuwar shi Annabi Isa din. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wata kalma ne wanda a cikinta ne aka samu bushara game da shi Almasihu Isa ɗan Maryam ɗin. To wannan fuskokin guda biyu dukkaninsu lafazin zai iya ɗaukar kowanne daga ciki. Amma idan mun ɗauki ihtimali na biyu, wannan ihtimali na biyu sai zama babu ishkali, babu wani ishkali a ciki, domin busharan ta faru ne ta hanyar kalma da Allah ya furta, sai busharan ta tabbata. Nan kaga babu iskali. Amma idan mun ɗauki fuska ta farko, Kalmar ita ce abin da aka yi mata bushara da shi. To anan sai a dawo a yi tambaya, to ta yaya wanda aka yi mata bushara da shi zai zanto ita ce kalmar, tare da cewa shi ɗan adam ne? To sai malamai suka ba da amsa da cewa an yi itlaƙin lafazin kalma ana nufin shi Annabi Isa ɗin, li'annahu kana bil kalima, shi ya kasance ne ta hanyar kalimar, ba wai ta hanyar wasiɗa hissiya wadda aka sani ba, wadda ita ce aure. Abinda aka sani, hanyar da ake bi a samu ɗa shine a yi aure, ɗa shar'antacce shine a yi aure sai a samu ɗa. To amma shi ba a same shi ta wannan hanyar, an gane, wadda daman shi auren in za a je a ɗaura shi, ai daman kalma ce, siga ce za a zo a yi, na bayar na karɓa da sauransu, sai a ɗaura aure, sai a ce aure ya ɗauru. To sai a je sai a samu ɗa ta wannan hanyar. To shi kuma ba ta wannan hanyar aka same shi ba, ai an same shi ne ta hanyar kalma da Allah ya faɗa, wadda Allah ta'ala ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adama khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam ne, da Allah ya halicce shi da laka, shi Annabi Adam, sannan ya ce da shi kun fayakun. To shi ma Annabi Isa misalinsa irin haka ne, Allah ya halicce shi ne da kun fayakun. Ayar tana cikin Suratu Ali Imran, aya ta 59. Shi yasa yake inganta a yi itilaƙin kalma akan shi Annabi Isa. To tare da haka kuma akwai wani iskali na biyu da za mu sake samu. Idan muka ce kalmar tana nufin shi Annabi Isa da ake mata bushara da shi, to akwai kalmar minhu da ta zo, bi kalimatin minhu. Kalmar min tana da ma'anoni da dama a Larabci. Tana ɗaukar ma'anar tab'id, tana zuwa littab'id, kamar yadda abin nan Ibn Malik yake faɗa a cikin Alkhulasa, yake cewa ba'id wa bayyin wabtadi fil amkina bimin wa qad ta'ti li bad'il azmina. Yake cewa ba'id wa bayyin wabtadi abin nan wabtadi fil amkina, ma'ana ka kawo min ta zamto littab'id, kamar yadda ita littab'id, wa bayyin ko ta zama lil bayan, wabtadi ko ta zama wato abin nan libtida'il ghaya, ko ta zama bayaniya, ko ta zama libtida'il ghaya. Sai zama a shahid anan shine faɗin abin nan Ibn Malik da yace ba'id, ma'anansa kalmar min tana fa'idantar da tab'idi, ma'ana ya zama wannan abun wani sashi ne daga wannan abun. To sai zama shin ma'anar da aka ce abin nan Annabi Isa, ana yi mana na Maryam bushara bi kalimatin minhu, da wata kalma daga Allah, min ɗin anan za mu iya ce tabi'idiyya ce, ma'ana Annabi Isa wani sashi ne na Allah, kamar yadda su Nasara suka faɗa. Za mu faɗi haka? Amsar anan ita ce me? Ita ce a'a, ba za a faɗi haka ba. An gane, Annabi Isa ba wani sashi ba ne na Allah, domin shi Allah subhanahu wataala wahidun ne ahadun, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi wato guda ɗaya ne, ahad, ɗaya ɗaya, bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma ba da tamka, ba wani tamka a gare shi. To amma duk wani wanda yake mai hankali ne ba zai bibi wannan ayar ba ya karanta ta sannan sai ya yi da'awar tabi'idiyya, yake cewa a'a, Annabi Isa tunda Allah ya ce bi kalimatin minhu, to shi Annabi Isa wani ɓangare ne, wani sashi ne na Allah. Ba wanda zai faɗi haka ko ya ce ɗan Allah ne, ba wanda zai faɗi haka sai wanda yake akwai karkata a cikin zuciyarsa, wanda Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Wanda yake a cikin zukatansu akwai karkata, to su suke bibiyar wato ma tashabaha, abinda yake mai rikitarwa, minhu, daga wato ainihin ayoyin Alkur'ani. Wanda suke bin addinin Nasaranci, kamar yadda suke bibiyar mutashabih, ko kuma kamar yadda suka bibi mutashabih a wannan ayar, suka ce ai Alkur'ani ma ya tabbatar da cewa Annabi Isa dan Allah ne, wani sashi ne nashi. To haka suka bibi mutashabih a cikin faɗin Allah ta'ala inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu ne muka saukar da Alkur'ani kuma mu za mu tsare shi. Sai suka ce to kaga wannan ai maganan Allah ne, Allah ya ce inna, kalmar inna kuma tana fa'idantar da jam'i, ya nuna Allah ba shi kaɗai bane, suna da yawa kenan. Kenan sai mu haɗa da Nana Maryam, mu haɗa da Annabi Isa, kaga shi da abin da inna take tabbatarwa, kaga su da yawa ne. An gane, tunda Allah ya ce inna, sannan kuma nan gashi ya ce minhu, kenan Annabi Isa daga gare shi yake, wani ɓangare ne nashi. To amma Suna faɗar wannan ne domin su taimaka wa ra'ayinsu wanda yake gurɓatacce, gurɓataccen ra'ayinsu. Amma ba abu ba ne da yake ɓoye akan dukkan mai hankali cewa abin da ake nufi da inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, abin da ake nufi da wannan da abin da duk yayi kama da haka, ana nufin girmamawa ga Allah, ba wai ƙididdiguwarsa ba. Ana nufin girmama Allah, kamar yadda zaka ce mu ne muka yi kaza, kai kaɗai ne, amma ka ce mu mu ne mu muka yi kaza, kai kuma kai kaɗai ne. Yaron kama ya ce maka su baba, kuma kai kaɗai ne. Kaga ba za ka yi ta rikici ba ka ce mu nawa ne ubannin naka. Kaga girmamawa ne. To shi ma Allah yakan faɗi haka domin girmamawa, ba wai dan ya ƙididdigu ba. To haka a nan faɗin Allah ta'ala bi kalimatin minhu, wannan baya fa'idantar da Annabi Isa ya zama wani ɓangare ne na Allah. Domin idan kai da'awar haka, to kai da'awar ita kuma shi Annabi Isan kalma ce mana. In kai da'awar wani ɓangare ne na Allah, to kai da'awar cewa Annabi Isa shi kuma ai kalma ce, ba mutum ba ne, kalma ce. Kuma sananne ne, ba wanda zai yi wannan da'awar. Ko da nasaran ma ba sa da'awar Annabi Isa kalma ce, sun yarda cewa shi ma mutum ne wanda yana da jiki, yana da ruhi, yana ci, yana sha. Kalma ko ba ta ci, ba ta sha. Kalma ba ta da jiki, kalma ba ta da jiki, ba ta da ruhi, ba ta ci, ba ta sha. To kaga wannan ba zai nuna cewa Annabi Isa kalma ba ce ba, tunda shi dan adam ne, yana da jiki, yana da ruhi, yana ci, yana sha. Kenan sai ya bayyana a gare mu cewa min ɗin nan ko dai ta zama ibtida'iyya ko kuma ta zama bayaniya, ko ta zama ibtida'iyya ko ta zama bayaniya. Ma'ana bi kalimatin sadiratin min Allah azza wajal. Allah yana miki bushara da wata kalma da ta zo, da ta faro, ta bijiro daga Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar shi Allah da ya ce kun fakana, ma'ana ya ce masa kasance sai ya kasance, kalmar da ta zo daga Allah. Sai ya zama wannan ayar ta yi kama da faɗin Allah ta'ala wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Kuma Allah ya hore muku duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, gaba ɗayansa daga gare shi yake. Suratul Jasiya aya ta 13. Ba wanda zai yi da'awar cewa duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai wani sashi ne na Allah, wani ɓangare ne na Allah. Ba wanda zai yi wannan da'awar in dai ba 'yan wahdatul wujud ba, wanda suke da gurɓatacciyar aƙida. Hatta nasara ba sa da'awar cewa duk abin da yake cikin sammai da ƙasai wani ɓangare ne na Allah. Kenan min a nan ko ta zamo lilibtida, ma'ana ibtida'u taskhir min Allah, wato wannan abin da Allah ya hore, wa sakhara lakum, wato wannan horewar ta faro ne daga Allah, daga wajen Allah take. Ko ta zama bayaniya ce, ta zo ne lil bayan, da ta yi bayanin al-musakhir, tana bayanin wanda ya hore muku abin da yake cikin sammai da kasai din, amma ba wai ya nuna cewa shi abin da yake cikin sammai da kasai wani ɓangare ne na Allah. To haka shi ma Annabi Isa da Allah ya ce minhu, bi kalimatin minhu, wanda baya nuna cewa Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah, ko ya nuna cewa wato Annabi Isa ya faro ne daga wajen Allah, halitta ne na Allah, daga wajen Allah yake, Allah ne ya halicce shi da kalmar kun, ko ya zama ana bayanin wanda ya halicce shi ne, shine Allah. Bi kalimatin minhu, kalma ce wadda Allah yake bayanin wanda ya halicce ta shine Allah. Sai zama nan bayaniya ce, ta zo ne dan ta yi bayanin li bayani, wato abin nan, dan ta yi bayanin wanda ya faɗi kalmar, wanda shine kun, wadda ta dalilin wannan kalmar, ta sababin wannan kalmar, fakana, sai shi Annabi Isa ɗin ya kasance. Ina fata an fahimta. Allah subhanahu wataala ya ce iz qalatil mala'ikatu ya Maryam, a yayin da mala'iku suka ce ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu, lalle Allah yana miki bushara da wata kalma daga gare shi, ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam, sunansa Almasihu Isa dan Maryam. Ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam, ism a nan mubtada ne, Almasihu khabar ɗinsa ne, Isa ɗin khabar ne sani, Ibnu Maryam kuma khabar ne salis. An faɗi haka saboda suka ce a duk lokacin da ka kaɗaita kowane suna, idan ka kaɗaita kowane ɗaya daga cikin khabar ɗin, ma'anan za ta miƙe. Da za ka cire sauran duka ka ambaci guda, to zai iya tsayawa a matsayin khabar ɗin mubtada ɗin da ya gabata. Da za ka ce ismu ibnu Maryam, inda Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu ibnu Maryam, magana za ta miƙe. In ka ce ismuhu Isa, magana za ta miƙe. In ka ce ismuhul Masihu, magana za ta miƙe. Kenan kowanne a matsayin khabar yake. Ina fata an fahimta, kowanne a matsayin khabar yake. Akwai malaman da suke cewa su duka ukun su ne za su dunkule su zamo khabar.
Su duka uku, ismuhu mubtada ne, Almasihu Isa ibn Maryam. Wannan kalmomin guda uku ko kuma jimlolin guda uku ko kalmomin guda uku, Almasihu da kuma Isa da Ibnu Maryam, su za su dunkule su zama khabar. Kamar mutum ya ce alburtuqalu hulwun hamidun, kamar ka ce abin nan lemun zaƙi yana da zaƙi yana da tsami. Lemun zaƙi burtukal yana da wato hulwun hamid. A lokacin da ka ce hulwun hamid, nan kana nufin duka biyun su ne khabar. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce hulwun khabar ne, hamidun hamid khabar ne. Ka ce zaƙi khabar ne mai zaman kansa, tsami kuma wani khabar ne mai zaman kansa. Domin idan ka kaɗaita guda kabar guda, ma'anan ba ta miƙewa. Idan ka ce alburtuqalu hulwun, wanda zai iya ce maka ƙarya, yana da tsami. Haka ne, ma'anan ba ta miƙewa. Idan ka ce kuma alburtuqalu hamidun, wanda zai ce ƙarya, yana da zaƙi. An gane ko? Dole sai sun haɗu su biyun, da zaƙin da tsamin, sannan su zama khabar. Su biyun sai sun haɗu suke iya zama khabar ɗin, sai ka haɗa su. Kenan idan mutum ya ce alburtuqalu hulwun hamid, sai ya zama khabar ɗin, haɗa su biyun shine zai zama khabar. Amma a wajen wannan ayar, ismuhu Almasihu Isa ibn Maryama, wato waccan ma'anar ba ta tabbatuwa ana. An gane? Domin kowanne shi kaɗai idan ka ajiye shi zai iya zama khabar, kamar da ne bayani da farko. In ka ce ismuhu Isa, zai zama khabar. In ka ce ismuhu Almasihu, haka. In ka ce ismuhu ibn Maryam, duka kowanne zai iya zama khabar. Kenan ba zai zama ɗaya da wancan ba, sai zama kamar faɗin Allah ta'ala a cikin Qur'ani ne da ya ce wa huwal ghafurul wadudu zul arshil majidu fa'alun lima yurid. Kaga nan khabar ne guda biyar gaba ɗaya. Wa huwa shine mubtada, al-ghafuru khabar na farko, al-wadudu khabar na biyu, zul arshi khabar na uku, al-majidu khabar na huɗu, fa'alun lima yurid shine khabar na biyar. Kowanne in ka ajiye shi, in ka ce wa huwa al-ghafuru khabar ne, wa huwa al-wadudu khabar ne, wa huwa zul arshi khabar ne, wa huwa fa'alun lima yurid khabar ne. Muna ganewa? Kaga to irin shi ne a nan, irin shi ne a nan. Ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam. Kenan al-masihu khabar ne awwal, Isa khabar ne na biyu, Ibn Maryam zamo shine khabar na ainihin uku. Sai ya zamo jumlar ita kadai ta ƙunshi nau'ukan alam guda uku. Dama muna da alam guda uku ne a ka'idar Larabci. Muna da alam guda uku, abin da yake nuni zuwa ga zama alam na wani mutum. Akwai isim, akwai alkunya, sannan akwai laƙab, akwai laƙabi. An gane ko? Ana iya maka suna a ce sunan ka wane, ana iya maka laƙabi da wane. An gane? Kamar a ce as-Siddiq, Abubakar Siddiq. An gane? As-Siddiq laƙabi ne. Sannan ana iya maka mai alkuniya, a ce maka Abu wane. To duka ukun sun zo ana a cikin wannan kalmar. Duk Allah ya ambace su guda ukun duka, kamar yadda Ibn Malik yake cewa wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran iz in siwahu sahiba. Yake cewa wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran za in siwahu sahiba. Yake cewa wasman ata, suna ya zo, wa kunyatan da alkunya. A gane ko? Kenan ata isman ya zo a matsayin suna, wa kunyatan da kuma alkunya, wa laqaban da kuma laqabi. Su uku ne. Me bambancin su? Idan aka ce alkuniya, shine abin da aka ce baban wane, ko ka ce dan wane. An gane? A ce abu fulan ko ummu fulan, shi da abin da aka ce wa mai alkuniya, ko Ibnu fulan ko bintu fulan. Mun gane? Laƙabi kuwa shine abin da za a ambace shi don nuna ɗaukakar abu, mutum, ko ƙasƙantuwarsa. An fahimta? Ko ɗaukakar ya aka ce Abubakar Siddiq, wannan as-Siddiq laƙabi ne da yake nuna me? Yake nuna ɗaukaka, yake nuna ɗaukaka. To kuma ana iya samun a ce Musailamatul Kazzab. Al-Kazzab menene? Laƙabi ne da yake nuna ƙasƙantuwa. To kowanne nan wannan laƙabi ne, ba a ce masa alkuniya, kuma ba a ce masa isim, laƙabi ne. To sannan kuma akwai isim ɗin, shine wanda ba alkuniya ba ne, ba laƙabi ba ne. To duk abin da ba alkuniya, alam ne na wani, amma ba alkuniya ba ce kuma ba laƙabi ba ne, to wannan sunansa isim. Ban fahimta? To sai ce wa akhiran za In siwahu sahiba, to ka jinkirtar da wannan na ƙarshe shine laƙabi, ka jinkirtar da laƙabi in siwahu sahiba, in ya zo tare da waninsa. Ma'ana idan za kana son ka haɗa suna da laƙabi da alkuniya, to ka bar laƙabi ya zo daga ƙarshe, ka bar laƙabi ya zo me? Ya zo daga inji Ibn Malik. To anan da Allah ya ce wato ismuhul masihu Isa ibn Maryam, an ambaci mai suna wanda shine Isa, an ambaci laƙabi wanda shine mai Almasihu, sannan kuma an ambaci alkuniya wanda shine mai Ibn Maryam. Ina fata an fahimta. Kenan waɗannan kalmomin guda uku duka sun zo da nau'ukan alam ɗin nan guda uku da aka sani a Larabci: isim, laqab da kuma alkuniya. Sai dai iskalin da za mu samu a nan, shi Ibn Malik ya ce wa akhiran za, ma'ana ka jinkirtar da laƙabi in ya zo tare da wani. To amma idan muka nuna ayar sai muga laƙabin ta fara kawowa, ismuhul masihu. An gane ko? Shi Ibn Malik ya ce a kawo shi ƙarshe, amma kuma ayar gashi sai ta kawo shi mai, sai ta kawo shi a farko. To kaga nan za a samu iskali. To shin ya za mu yi mu haɗa tsakanin maganar Ibn Malik da kuma abin da Alkur'ani ya yi a nan? Wanne ne ya zamo shazi daga ciki? Mu dai ba zai yi mu kuskurantar da Alkur'ani ba. Yawa za fahimta. Ba zai yi mu ce Alkur'ani ba zai mu ce Alkur'ani ya yi kuskure ba. Kuma ga wani malamin nahawu. To su dama malaman nahawu, malamai suna musu uzuri, suna cewa anna ulama an-nahwu la tadyiqa alaihim, malaman nahawu ba a kuntatawa a kansu, su ba a kuntata musu. Shi yasa in ba za su buga misali sai su ce hujjatu nahawiyyin. In za a buga misali da wata magana wadda ba lalle ta zamo haka da hujjatu nahawiyyin, ce hujjar dan nahawu kenan. An fahimta? Ko a ce hujjajun nuhati ka biyutul irabi, hujjojin yan nahawu kamar gidajen kurege ne, kamar gidajen kurege. Kurege idan yayi rami can ƙarshe sai ya rami, sai ya zo ƙarshen ƙasa inda zai bulle sai ya bari haka, ta yadda in an koro shi ta ƙofa da ya zo sai ya bugi wannan gurin da ka sai ya bulle ta can. Kai ka toshe nan kaya kana ta leƙo, shi ya fita ta can. Ya ce to haka hujjojin yan nahawu suke. Da haka suka ce a maganan Qur'ani ita ce daidai. Amma kuma duk da haka akwai hanyar da malamai suka bi wajen haɗawa. Suka ce amsa a nan, shi laƙabi idan ya shahara ga mutum har ya zama kamar alam ko ya zama kamar suna, to ya halatta a gabatar da shi. In dai laƙabin ya shahara har ya zama kamar sunansa ma, wataƙila ma ba a ma san sunan shi ba, laƙabin aka sani, ko ba a ma san sunan shi abin nan alkuniyarsa ba, ba a san sunansa ba, alkuniyar aka sani. To idan laƙabi ya shahara ya zama kamar suna, ya zama kamar alam na mutum, to ya halatta a gabatar da shi akan suna. Shi yasa za mu samu malamai suna cewa al-Imam Ahmad bin Hanbal, gashi ana Allah ya ce Almasihu Isa ibn Maryam, muna ce al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Akan gabatar da kalmar al-Imam tare da cewa laƙabi ne, saboda kalmar ta shahara, kalmar ta shahara, sai a gabatar da al-Imam akan wannan. Haka kuma sai abin nan, an gane ko, sai a gabatar da shi akan suna. Haka suka ce idan laƙabi ya shahara ya zamo kamar alam ko kuma kamar suna, to ba laifi ana iya gabatar da shi. Kace to kaga shi ma nan sai Alqur'ani ya gabatar da laƙabi, ya ce ismuhul masihu, sannan aka kawo suna Isa, sannan aka kawo alkuniya aka ce mai Ibnu Maryam. Allah ta'ala ya ce ismuhul masihu, Allah ya zaba masa wannan sunan. Me yasa? Suka ce li'annahu kana yamsahu za'ahatin ko la yamsahu za'ahatin illa bari'a, bai taɓa shafar mutumin da yake yana fama da wata cuta ba face sai ya warke. Da ya shafi mutum mai fama da wata cuta sai ya warke, sai aka kira shi Almasihu. An gane? Wasu kuma suka ambaci wani abu wanda ba wannan ba, har kalmomi da yawa da malamai suka yi akan kalmar me yasa ake ce masa Almasihu. To lokaci yayi, idan muka zo darasi mai zuwa za mu zo da bayanin insha Allah me yasa ake ce masa Almasihu, sannan mu ambaci sauran sifofi da Allah subhanahu wataala ya ambata masa, domin an ambaci laƙubba guda, wato alam guda uku nashi, sannan kuma Allah ya ambata masa sifofi guda uku, guda huɗu. Ismuhul masihu Isa ibn Maryam, aka ce wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasu fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Kaga wajen abin nan sifofi guda huɗu aka ambata masa masu daraja.
Duka za mu ji bayani a kansu insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.